Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alkur'ani. Shirin Tasirin Alkur'ani shi ne muke gaito muku manyan-manyan malamai domin tattaunawa a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala da ɗauko waɗansu ayoyi da suka yi tasiri wa waɗannan malamai, ayoyi da suke kusantar da su zuwa ga mahaliccin subhanahu wa ta'ala, ayoyi da idan sun karanta suna musu tasiri, sukan tsaya a kansu domin yin tintintini da fahimtar saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan shirin muna tare da malam wato Dr. Shu'aib Abubakar daga tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka maraba a cikin shirin Tasirin Alkur'ani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, wannan shine zango na uku na wannan shiri. Kusan shekara na uku kenan da aka fara wannan shiri na Tasirin Alkur'ani. Domin mahimmancin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya horar da mu, ya mana ya ji hankalinmu domin mu yi tadabburin Alkur'ani mai girma, domin fahimtar saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, mu bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ala basira. Sheikh, idan muka ɗauki shi kanshi tadabburi, ya za mu kalli kalmar tadabburi da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da magabata na ƙwarai ya suka kalli wannan kalma, musamman inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira, da sauran ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akan tadabburi. Sheikh, ya magabata suka kalli kalmar tadabburi?
طيب، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم بعد. Yan uwa masu bibiya da kallo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna gode wa Allah ta'ala wanda ya haɗa mu wannan shiri mai matuƙar muhimmanci da yake da alaƙa kai tsaye da abin da asali cikin usul da wanda da su aka gina addini, shine Alƙur'ani. Gagara badau wadda ba irinsa ba kuma ba za a irinsa ba. Duk ƙwarewan mutum bai isa ya yi magana ta tabbata ta daɗe da wannan shekaru ba a samu canji ba, a samu cewa wannan maganan aikinta ya riga ya wuce ba irin Alƙur'ani. Wato mu gode wa Allah da ya zaɓa mana wannan littafi. Duk lokacin da ka karanta sai ka ji kamar yanzu ake saukar maka da wannan littafi, kuma za ka ji kai tsaye yana magana da kai.
Kai, eh, na'am.
Kai tsaye kana karantawa sai ka ji, "Ah, to ai da ni ake yi."
Allahu akbar, Allahu akbar.
A lokacin da ke karantawa sai ka ji kai ƙaddara Suratul Fatiha kaɗai da ake maimaitawa, ba za ka ji ta gundure ka cewa yawan karanta ta ya sa ma da a ce wani abu ne daban.
Subhanallah.
Da duk Abin da ka ɗauko jarida wannan labari ka ji shi yau, gobe ka ji, jibi ka ji, sai ka ji labarin ya ishe ka.
an canja. Allahu akbar.
Amma shi Alƙur'ani cikin mu'ujizansa, duk lokacin da ka karanta, duk gangaren ɗin da yadda ka goge ka karanta, ka haddace, ka rubuta, amma duk lokacin da ka karanta sai ka ji yanzu kaman yanzu ne aka saukar ake maka magana. Ka ce wane ka yi kaza, wane ka gyara kaza, wane ya kamata ka san kaza. Ana baka kaman ka rayu a baya ne shekaru miliyoyi tun halittan Adam, kana ganin kaman kana nan ne Allah yake halittan Adam, yake magana da mala'iku.
La ilaha illallah.
Kana nan annabawan nan suka rayu, gwagwarmayan da suka yi da mutanensu. Waƙin da kake ciki, in ka waiga ka ga yadda al'amura suke tafiya, sai ka ga a to ai Alƙur'ani nan yayi. In ya ɗauke ka ya kai ka rayuwa ta gaba, sai ka ga gashi nan aljannan ka shige shi, ga irin abin da ake aljanna. Ɗaya ɓangaren shi ma haka.
Allahu musta'an.
In wuta ne, ka ga yadda 'yan wuta irin halin da suke ciki. To saboda haka Allah ta'ala, kamar yadda ka fara buɗewa cewa shi Alƙur'ani ba a saukar da shi kawai don a karanta ba, sai da ya ce wa mutane afala ya tadabbarun Alƙur'an, shin ba za su yi tintini, su nutsu, su yi tadabburi na wannan Alƙur'ani, wanda walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira.
Da a ce ba Allah ne ya saukar da shi, ba maganan Allah ba ne, to da an samu saɓani daban-daban. Yau in malamin jami'a ne, in dai kana karanta project na ɗalibai, a yi defense, first defense, kai daga proposal defense zaka ga an kawo gyare-gyare. Kai da ka gyara, in aka sake dawo maka da shi, sai ka ga gyara.
Subhanallah.
Duk lokacin da ka karanta sai ka ga kun samu saɓani, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza ne. Ƙur'ani kuwa da an karanta maka, ba wanda zai ce maka wannan ayar tana bukatan gyara, sai dai wanda ya karanta shi ke da matsala.
La ilaha illallah. Shi ke buƙatar gyara.
Shi ke bukatan gyara.
Ya salam.
Haka Allah yake cewa: afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Shin ba za su yi tadabburin Alqur'ani ba, ko dai an yi rufi ne akan zukatansu da za su karanta Alqur'ani su kalle shi su yi tadabburinsa? To wallahi komai a rayuwar nan sai ya zo da sauƙi, ba za su taɓa shiga bakin ciki ba.
Allahu akbar.
Haka Allah ya ce: kitabun anzalnahu ilaika mubarakun.
Yadabbaru ayati.
Littafi muka saukar maka mai albarka. Kaga littafin akwai albarka. Dan me? Liyatadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. Ce mun saukar da littafin na mai albarka don a yi tadabburinsa, a wa'azantu da shi, a shiryu da shi. Kaga kenan wannan shine manufa. Afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam yati aba'ahum al-awwalin. Shin ba za su yi tadabburin wannan magana da aka saukar annabin Allah ba? La shakka idan ana magana akan Alkur'ani, to za ka iya cewa wato magani ne na komai. Duk wata cuta idan za a tsaya a kalli Alkur'ani, a karanta Alkur'ani yadda muke da makaranta, Allah ya hore mana irin wannan tadabburin wanda shi ne asalin manufa na Alkur'ani. Ba manufan Ƙur'ani shi yasa mahaddata nawa za a iya ƙirga mahaddata cikin sahabban manzon Allah. Ƙurra da za a iya ƙirga ba su mutum shida ne suka yi suna a cikin makaranta ba. Amma tasirin Alƙur'anin wannan society ne gaba ɗaya Alƙur'ani ya yi tasiri a ciki.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Da su suke faɗa in muka karanta aya 10 ba za mu wuce ba fa sai mun tsaya mun fahimci kuma mu yi aiki da abin da
La ilaha illallah. La ilaha.
muka karanta.
Ƙarshen tadabburi kenan, mutum ya sashi a aikace.
Wannan shine tadabburin dama. Kar ka ɗauka cewa ka san fassara, ka ƙwaƙulo ma'anoni, wannan ba shi ba ne.
Eh, na'am. Ya salam, ya salam.
Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda.
Na'am.
Take cewa tun da Allah ya saukar wa annaban Allah idza jaa nasrullahi wal fath
Na'am.
wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Sai bai yi sallah ba, ruku'i da sujada sai ya ce
Subhanallah.
sai ya yi ta subhanallah, subhanallah, astaghfirullah. Wannan addu'an subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayk. Maimakon subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ya canza shi yake cika maimaita ƙarshen wannan surar ta ce ya ta'awwalul Qur'an.
La ilaha illallah.
Wanda wannan ya ta'awwalul Qur'an lokaci hadisi ya tabbata sahih Bukhari, Umar radiyallahu anhu majalisinsa majalisin makaranta Alqur'ani ne, wanda in dai makaranci ne ba ruwansa da shekarun mutum, yakan sa shi cikin majalisinsa, mashawartansa manya wanda da su ake yanke hukuncin gudanar da daula. Akwai masu shekaru, akwai yara irin su Abdullahi bin Abbas, to manya irin su Abdurrahman bin Auf, wanda annabin Allah ya musu bishara da aljanna suna raye, suna majalisar Umar, sai su ga Abdullahi bin Abbas, sai suke cewa Umar, mu ma fa muna da yara irin wannan, me yasa kake kawo shi?
Eh, eh.
To bai gaya musu meye dalilinsa ba. Wata rana sai ya tambaye su, ya ce wannan suran kam akan mai take magana?
Ka ce kawai Allah yana magana wa annabin Allah yanda zamani za ta zo ta juya, mutane za su shiga addini. Kaga fassara suka kalla.
Ƙwarai da gaske.
Sai ya tambayi Abdullahi bin Abbas, kai me za ka ce? Ce wannan sura ta zo ne tana gaya wa annabin Allah ajalinka ya kusa.
La ilaha illallah.
Umar ya ce to ni ban san wata fassara, wani ma'ana sama da abin da ka faɗa ba, Abdullahi bin Abbas.
Allahu akbar.
Don ya gwada masu cewa abin lura wanda ya san yake tadabburi, yake sanin me Qur'anin yake ɗauke da shi. Saboda haka wanda ya aka saukar Alƙur'ani ya fi mu tadabburin Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya saka hadisin da ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Aisha, kissan Sa'ad bin Hisham. Sa'ad bin Hisham ba sahabi ba ne. Ya zo ya yanke wa kansa shawara cewa zai sadaukar da rayuwarsa don jihadi. Lokacin ana yakar Rumawa, ana yaɗa musulunci. Sai ya ce to zai rabu da matarsa, ya rabu da ita ma. Yana da dukiya a Madina, abin da ya mallaka. Sai ya zo Madina ya sayar da wannan dukiyar, ya sayi makami da abin hawa don jihadi.
Subhanallah.
Ya zo Madina sai ya haɗu da waɗansu sahabbai, sai ke tambayansu wannan abin da ya niyya me za su ce masa? Suka ce a'a, a zamanin manzon Allah an samu waɗansu sahabbai sun so su yi haka, annabin Allah ya hana su. Da suka gaya masa haka sai ya mai da matarsa. Kenan ya yi muraja, ya dawo daga wannan manufa da yake da ita. Sai ya je gurin Abdullahi bin Abbas, sai ya ce masa ga abin da ya nufi kuma ga abin da aka gaya masa.
Na'am.
Abdullahi bin Abbas ya ce gaskiya suka gaya maka, haka ne. Sai ce Abdullahi bin Abbas, ina son tambaye ka, ya annabin Allah yake sallan witiri ne? Abdullahi bin Abbas sai ce ba zan gwada maka wadda ya fi kowa a duniya wanda suke rayuwa a yanzu ya fi sanin yadda annabin Allah yake witiri ba? Sai ce eh, ina so. Sai tafi wurin Aisha radiyallahu anha. Ya tafi gurin Aisha, ya biya ta wani wanda yake da fuska wajen Aisha, ya ce ka zo ka raka ni mu je. Hakim suka tafi. Almuhim ba kissan nake son na bayar ba. Da ya je, maimakon kai tsaye ya tambaye ta abin da ya zo tambaya, sai ya yi mata waɗansu tambayoyi tukunna. Farko sai ya tambayi Aisha, yaya ɗabi'un annabin Allah ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta tambaye shi, kana karanta Alƙur'ani? Kai Malam Habibu kana karanta Alƙur'ani? Mai sauraro kana karanta Alƙur'ani? Al'umma muna karanta Alƙur'ani? Wannan tambaya Aisha ta masa.
La hawla wala quwwata.
Sai ya ce ina karanta Alƙur'ani. Ce to Ƙur'anin nan khuluqun nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya salam, ya salam.
Menene take nufi da wannan amsa? Duk abin da yake, abin da zai fito da shi, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, ya zo cikin sunan Hudhaifa bin al-Yaman, ya ce wata rana ya zo da Abdullahi bin Mas'ud, shi ma ya zo ya bi annabin Allah sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zo sai Muslim. Annabin Allah ya ɗauko suratul Baqara, sai yake ganin in annabin Allah ya kai aya 100 zai yi ruku'i, ya ga ya zarce. Ya ce to in ya gama Baqara zai yi, ya zo ya zarce, ya karanta Nisa'i, ya karanta Ali Imran. Yake mana bayanin ba wai yanzu yadda muke karatu na yi izu na sauke Alƙur'ani. Ya ce yurattiluhu tartilan la yamurru bi ayatin fiha dhikrullah illa dhakara Allah, wala tasbihun illa sabba, wala du'an illa da'a, wala istighfar illa astaghfar.
La ilaha.
Baya wuce wata aya da akwai wani bayani na neman gafara sai ya tsaya ya nemi gafara, ko wata addu'a, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati, sai ya tsaya rabbana atina fid dunya hasana.
La ilaha illallah.
Ba wata aya ta azaba face ya nemi Allah ka tsare ni. Babu wani bayani na mummunan ɗabi'a face ya nemi Allah ya tsare shi daga
Wannan ɗabi'a.
Kaga fa rayuwarsa yake mai
Subhanallah.
canji, ba zai wuce aya ba sai ya tsaya ya yi aiki da ita a lokacin.
A lokacin da aka karanta ta. Allah.
Yana tadabburi. Wanda har yanzu abin da zai taɗa fito da wannan cewa annabin Allah da aka saukar Qur'an da aka ce khuluquhul Qur'an, yadda yake tadabburi. Hadisi ya tabbata sahihu Muslim, hadisi Abdullah bin Amr ibn al-As. Ta rana annabin Allah yana qiyamul laili, sai ya zo kan wannan aya da Annabi Ibrahim cikin suratu Ibrahim yake bayani. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'an fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim.
ومن أصاني فإنك غفور رحيم.
Ya sake karanta can ƙarshen suratu Al-Ma'ida, magana Annabi Isa alaihi salam. Bayan Allah ya ce ma wa idh qala ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah qala subhanak.
اتخذ إلهين من دون الله لا يكون لكم
Can duk da haka ce in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim.
فإنه عباد. لا إله لا إله إلا الله.
Annabin Allah ya rinka kuka akan waɗannan ayoyi. Allah ya san me ya sa shi kuka. Sai ya turo Jibril alaihi salam ce ka je ka samu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka tambaye shi me yasa yake kuka.
لا إله إلا الله.
Ce ya Jibril ya zo ya ce Allah ya turo in tambaye ka me yasa kake kuka. Ke cewa ga abin da Annabi Ibrahim ya faɗa, man tabi'a fa wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ga abin da Annabi Isa alaihi salam bayan duk wannan shirka da suka yi, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim.
فإنك
Ya Allah, ummati ummati ummati.
لا إله إلا الله.
Allah nima irin wannan kaiwa al'ummata. Ummati ya rab, ummati ya rab.
صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.
Mala'ika Jibril ya koma, Allah ya ce to me ya ce? Ya ce ya Allah, al'ummarsa yake neman wa irin wannan dama. Ce to koma ka masa bishara,
لا إله
za mu yadda da kai game da al'ummarka, ba za ka ga abin bakin ciki tattare da al'ummarka ba.
ولا رسول.
Kaga Allah ta'ala ya sifanta annabin Allah, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur.
ليس
Almuhim, hadisi ya tabbata sunan annabin Allah daren gaba ɗaya fa aya ɗaya zai kwana yana karantawa.
لا إله.
Wannan ayan in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in, shin annabin Allah bai da hadda ne?
إيه أنا maimaitawa
Wa aka saukar alqur'ani? Amma mu so nawa za ka sauke alqur'ani bai kaɗa ka ba, baka ji kaman qur'ani ka karanta ba, da sauti ɗaya za ka koro alqur'ani. Wanda ya kamata cikin turuk da ya kamata muna bi, hatta canjin sauti hanya ce ta dabbarin alqur'ani.
ya dace da abin da ake faɗa.
Ya dace da in ka zo karin da za ka yi, in na azaba ne a ji karin muryarka ta canza, in na bishara ne karin muryarka ya canza.
Eh. Allah.
Ko wanda yake binka ko baya jin larabci, wallahi zai yi tasiri da shi.
Tabbas.
Zai ji akwai wata matsala a nan, akwai wani abu a wannan gabar.
Sahih.
Annabin Allah
Allah sallam.
haka Qur'ani wanda ya tabbata Bukhari da Muslim ya ce wa Abdullahi bin Mas'ud zo ka karanta min Alqur'ani. Annabi da ya gaya wa Abdullahi bin Mas'ud wannan sai ya ce ni zan karanta maka Qur'ani, kai da aka saukarwa ni Abdullahi bin Mas'ud zan karanta maka?
Eh.
Ce ina so in ji daga wani na. Sai ya ɗauko suratul Nisa yana karanta yana karanta. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida.
Wace هذا هؤلاء.
Annabin Allah hawaye da kuka ya yake cewa Abdullahi bin hasbuk hasbuk, ya isa ya isa ya isa.
صلى الله.
Kuka annabin Allah ya yanke nami ta'athuran bima sami'a min alquran. Saboda haka yanda annabin Allah yake tasirantuwa, haka karatunsa yake tasiri akan sahabbansa.
صلى الله.
Hadisi ya tabbata a Bukhari na Muslim, kissan Jubair bin Mut'im. Bayan yaƙin Badar, fursunonin yaki da aka kama, ya biyo sawu don ya fanshi waɗanda aka kama cikin Qurayshawa wanda suke da alaƙa da shi. Ya zo Madina ya tarar daidai sallar magariba, annabin Allah yana karanta suratul Tur. Annabin Allah da ya kai inda ake faɗi am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal ard bal la yuqinu. Yace kada qalbi an yatir. Ce jin wannan karatu ba fa annabin Allah ya ce masa shiga musulunci ba, ba wai annabin Allah ya karanta masa ba ne. A sallah annabin Allah yake wannan karatu.
Sallah da kawai
Ya ji, ya ce saboda tasirin wannan abin da Allah ya faɗa, zuciyata ta kusa ta fashe. Ce daga wannan lahaza imani musulunci ya shiga zuciyata. Bayansa ya musulunta.
Gashi ba musulmi ba ne, amma sai dai sai tasirantu da ayoyin.
Ba musulmi ba ne.
La ilaha illallah.
Shin ni da kai haka muke alaƙa mu da Alƙur'ani? A karanta mana, a sauke mana, muna sauraro, me muka canza? Kuma da ni da kai mun yadda da mu mu yi karatun Ƙur'ani, ‘ya'yanmu, iyalanmu, kowanmu, komai lalacen musulmi zaka ga dai baya rabuwa da Alƙur'ani. To amma shin wannan shine abin da ake so? Kamar yadda na faɗa, sahabbai fa baka wanda zaka ƙirga mahaddata cikin su ɗan kaɗan ne wanda za ce ƙurra. Wanda abin da zai gwada maka cewa ba su da yawa ɗin, ai zamanin Umar, zamanin Abubakar, sahabbai dubu nawa ne suke raye. Da aka yi yaƙin Yamama, aka kashe makaranta kila ba su wuce mutum 70 ba. Umar hankalinsa ya tashi.
Tabbas.
Tare da yawan sahabbai, amma saboda waɗannan yana ganin fa idan aka yi sake Ƙur'ani za ta iya samun matsala.
Ba su da yawa. Subhanallah.
Saboda haka annabin Allah shi a karan kansa yanda Ƙur'ani yake masa tasiri, haka sahabbansa suka gaji irin wannan.
Ya salam.
Hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Aisha radiyallahu anha, take ce annabin Allah ya naɗa wani akan wata runduna da ya tura. To dama in an naɗa mutum shi ne limami, shi ne jagoran tafiya. To in dai zai yi sallah, to sai ya karanta suratul Ikhlas. Duk wani karatun da zai yi sai ya karanta suratul Ikhlas.
Shi wannan shugaban da aka tura.
Eh, sai ashabu suka ce, menene yasa kake karawa da suratul Ikhlas? Duk karatun da kai ka karanta wata sura sai ka hada da suratul Ikhlas. Wanda zaka ga a yau zaka ga limamai sukan yi haka. Amma shin yin da suke yi irin wannan manufan da wannan sahabin ya yi da shi suke yi? Har magana suka yi ta masa magana yake ya canza, ya ce shi dai ba zai canza ba. Suka dawo aka gaya wa annabin Allah abin da yake yi. Sai ya kira shi ya ce, kai me yasa ka dage da karanta suratul Ikhlas duk lokacin da ka yi karatu a sallah? Ya ce wannan sura tana ɗauke da sifofin Allah,
Ya salam.
tana ɗauke da tsantsan tauhidi, ni kuma ina son ta. Saboda duk lokacin da na yi karatu ina gani hakki ne in karanta da wannan sura. Ce son da kake mata, fahimtan da kake mata, kake karanta ta, Allah ya shigar da kai aljanna.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ɗaya hadisin Anas bin Malik da ya so a Bukhari, kissan limamin Quba ne shi ma. Shi ma in dai yayi karatu sai ya karanta da suratul Ikhlas. Mamun masallaci suka ce, kai wannan liman ka zaɓi ɗaya mana. Ko ka karanta suran ko ka karanta mana ikhlasin kaɗai. Amma kana duk lokacin da ka karatu sai ka karanta suratul Ikhlas. Yace musu, in ma ku bar ni yadda nake ko ku cire ni a limanci, ni dai ba zan daina ba. Magana ya kai gurin annabin Allah da ya zo Quba wajen sulhu bayan abin da ya faru, sai ke tambayansa, ya ce, kai liman, me yasa?
Mutane sun ce ka daina, kace ba za ka daina, me yasa? Yace wannan suran ina son ta. Yace son da kake mata Allah yana son ka.
Allahu akbar.
Ka duba Suratul Ikhlas, tadabburinta, sanin abin da take ɗauke da shi yasa ya tabbata a Bukhari da Muslim hadisin bin Sa'id al-Khudri. Kamar makwabcinsa ne ya ji shi cikin dare gaba ɗaya sallan darensa da kul huwallahu yake yi. Yawa ya gare yake gaya wa annabi ka ana taqalluha, kamar ya raina abin da shi bai da abin da yake karantawa sai Kul huwallahu ahad.
Sai qul huwallahu.
Annabin Allah ya ce innaha ta'dilu thuluth al-Qur'an. Wannan sura daidai take da ɗaya bisan uku na Alƙur'ani.
Ita karanta.
Wannan sura gajeriya aya hudun nan. Me yake sa mu girmama irin wannan, ya malam dokta? Tadabburi. Wanda kamar yadda annabin Allah muka ji, hadisi ya tabbata Bukhari, hadisin Aisha. Lokacin da aka takura wa sahabban manzon Allah a Makka, annabin Allah ba zai iya ba su kariya ba.
Na'am.
Ya ce to su yi hijira, kowa ya san inda zai tafi ya samu ‘yancin bautawa Allah. Abubakar Siddiq kansa yadda yake tare da annabin Allah da irin matsayinsa da mutuncinsa da girmama wanda yake da shi a Makka, haka shi ma ya tattara ya fita. Da ya fita akan hanyansa sai ya haɗu da wani basarakin wani gari, Ibnu Daghina. Sai yake tambayan Abubakar, ina za ka tafi? Ya ce zan fita, zan bar gari, zan fita in je inda zan samu ‘yancin bautawa Ubangiji. Sai Ibn Dagana ya ce irin ka Abubakar ba ka barin gari, ba a fitar da kai a gari, saboda kirkinka da irin yadda mutane suke da bukatuwa zuwa irin kai. Kaga kafiri ne, ba musulmi ba ne, ba kuma a cikin Makka yi ke ba, amma ya san waye Abubakar Siddiq. Ya ce ka koma, ni na ɗauki lamunin kare ka, mu je in koma Makka in yi shela, duk wanda yake neman ka da wani abu to ya neme ni, ni yake taɓawa, ka koma Makka. Abubakar Siddiq ya dawo Makka, ya gina masallaci a gidansa. Abubakar Siddiq yana karanta Alƙur'ani la yamliku nafsahu min albuka. Saboda haka ya koma ɗin baya wa'azi, baya kiran kowa, amma a gidansa yakan zauna ya karanta Alƙur'ani. Matan mushrikai da 'ya'yansu sukan taru suna kallon Abubakar, irin tasirin da Alƙur'ani kuma yana kuka. Har Kureshawa manya suka tsora suka ce wannan abin da Abubakar yake zai yi tasiri wa matansu da 'ya'yansu shiga musulunci. Mu fa yau sai dai ka fito ka yi wa'azi, ka yi caccaka, amma yaya za a yi ka karanta mutane Alƙur'ani su ji cewa ƙur'anin nan yana ɗauke da wani saƙon da ba ma sai ka gaya musu ba, su samu tasiri? Kai kanka tukunna, kai mai karatu. Shi yasa ya tabbata a sunan hadisin Jabir, annaban Allah ya ce makarancin Alƙur'ani mai murya Alƙur'ani shine mutumin da in yana karatu kana tsammanin mutum ne mai tsoron Allah. Daga karatunsa kake yanke cewa wannan bawan Allah. Saboda haka Abubakar sai suka zo suka nemi cewa to gaskiya ya daina wannan, saboda suna gudun wannan abin zai tasiri wa iyalansu. Wanda irin wannan ɗin ne Aisha ta fake da shi. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin ta na rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya rasu a ciki yana jinya a gida, a ɗakinta ko a gidanta za mu ce. Lokacin da jiki ya masa tsanani sai ya ce wa Aisha, ku ce wa Abubakar ya jagoranci mutane a sallah, saboda ba zan iya fitowa ba. Aisha ta fake da irin wannan tasirin da Abubakar yake lokacin da yake karanta Alƙur'ani. Sai ta ce Abubakar in ya tsaya a inda kake jan mutane ba zai iya jiyar da su ba saboda kuka da irin raqiq.
Ba zai mallakan.
Ba zai iya mallakan zuciyansa har yayi karatu mutane su ji ba. Kuka zai rinka yi in yana karanta Alƙur'ani saboda yadda yake ya tasirantu da Alƙur'ani.
Subhanallah.
Ta kafa dalili da wannan, wa in kana annabin Allah bai karɓi wannan dalilin. Almuhim dai wannan Abubakar Siddiq Da yake tare da annabin Allah, mutum na biyu a wannan al'umma.
Sallallahu.
Haka Umar, wanda ba abin da yake wa Umar tasiri sama da Alƙur'ani. Ya tabbata Bukhari, hadisin Uyayna ibn Hisn, wata asalin hadisin Abdullah ibn Abbas ne. Uyayna ibn Hisn ya zo Madina, yana son ya ga Umar lokacin shine khalifa. Sai akwai ɗan uwansa Al-Hurr bin Qais, wanda Hurr bin Qais makarancin Alƙur'ani, yana cikin 'yan majalisan Umar, makusantan Umar, mashawartan Umar, ministocin Umar. To Uyayna ibn Hisn yana da alaƙa da shi, sai ya bi ta hanyarsa, ya ce, don Allah ina son ka mani iso, kaman hanya in samu ganin Umar bin Al-Khattab. Ya ce, baka da matsala, zan maka hanya ka gan shi. Bai tambaye shi don me kake son ganin sa ba. Ya masa hanya, ya ga Umar, Umar ya masa izini, ya ce ka zo da shi. Yana zuwa ya faɗa Umar da faɗa. Sai Umar, baka mana adalci, baka raba mana abubuwa da kyau. Ya gaggaya yadda dai ka san yau mutum ya yi ta zagin shugaba. Amma shi a gaban Umar yake gaya masa. Ba wai a'a irin haka ne in faɗa a ce a isarwa shugaban ƙasa ba. A gaban Umar yake gaya masa wannan maganganun. Sai Umar fa da aka san Umarul Faruk da annabin Allah ya yabe shi da adalci da abubuwa. Amma wannan mutum ya dinga caccakan Umar, Umar ya kai nan. Hur ya kalli Umar ya ce, to Umar wannan in yayi shiru ba zai sha ta daɗi ba. Da ya ga Umar ya kumbura yana son ya ladabtar da Uyayna ibn Hisn, kawai sai ya karanta wannan aya wa Umar da Allah yake cewa annaba, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ya Umar, wa hadha min al jahilin.
Shikenan.
Yace sai kaman taya ne ka sassake mata iska.
La ilaha.
Sai ya ga gaba ɗaya Umar ya sauko, duk abin da yake nufi ya jefar da shi.
La ilaha illallah.
Wannan menene?
Tasiri.
Tadabburin Alƙur'ani yakan canja maka mawqifi. Ka ɗauki mawqifi, ka fusata. Da wannan magabata an same su haka. Akwai wadda yake da baiwa ta masa laifi, ya fusata zai azabtar da ita. Sai ta karanto masa wannan aya ta Suratu Ali Imran. Wasaru al maghfira wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin.
الذين في والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس.
Wal kadhimin al ghaiz. Yana tana karanta wannan ayan sai ya ce shikenan, ya haƙura. Wal afina
عن الناس.
Mai yafiya, ya ce ya yafe mata duk abin da ta yi masa.
والله يحب المحسنين.
Wallahu yuhibbul muhsin, ya ce to na yanta ki.
يا سلام يا سلام يا سلام.
Wannan menene?
تدبر.
Tasiri da Alƙur'ani. Saboda haka la shakka a dunkule wannan tadabburi shine lubbin karanta Alƙur'ani. Shi yasa hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, da annabin Allah ya kasa mutane wajen karatun Alƙur'ani kashi huɗu. Ya ce akwai wanda ke goni a karatun Alƙur'ani kuma yana aiki da shi, sai ce mithlu al-uturujja.
Na'am. Sheikh, saboda yanayin lokaci za mu jinkirta wannan hadisin zuwa majalisi na gaba saboda mu bashi haƙƙin shi ƙwarai da gaske, mu yi bayani a faɗaɗa shi insha Allah. Masu kallon mu duka duka na lokaci mana halisa, sai da Allah ya haɗa mu a majalisi na gaba za mu ci gaba da tattaunawa a cikin shirin Tasirin Alƙur'ani. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.